Cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Allah ɗaya halitta da bambanci, ku lura 'yan adam.
Ranar Wanka.
Wani baki, wani ja, wani fari, kowa daban-daban.
Ranar Wanka.
Ajiya ta wuce, daga yau sai gobe, duniyar mu kan.
Jama'a masu kallon mu, sauraron mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wani sabon shiri na Ranar Wanka, wanda masu iya magana kan ce ba a ɓoyin cibi, wannan ni Altine Basakwace ke ƙoƙarin kawo muku kowane sati. To, aikin jarida dai, kamar wadda muka sani, kamar kowane irin aiki ko kuma sana'a, shina da nashi ƙalubale ko kuma matsaloli da yake fuskanta gare shi kansa da kuma masu yin shi. Yau za mu tattauna ne akan ƙalubalen da mata ke fuskanta a wurin aikinsu na jarida. Kuma mu tattauna wannan, muna tare da bakuncin wata mata kuma 'yar jarida, wanda ita ne za mu tattauna wannan magana da ita. Yau masu kallonmu, za mu tattauna tare da Malama Hajara Abdullahi Baba. Malama Hajara Abdullahi Baba, muna muke barka zuwa a cikin shirin Ranar Wanka.
Barka dai masu kallo da sauraro, assalamu alaikum.
To, masha Allah. Kamar yadda nace, za mu tattauna ne akan ƙalubalen da mata ke fuskanta a sha'ani a aiki irin na jarida. Zan so matsayinki na 'yar jarida, ke ya kika kallon jarida, aikin jarida shi kansa?
To madalla. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, abin da ake nufi da ɗan jarida dai a nawa fahimta shine wani mutum ne wanda yake shiga lungu da saƙo, ya sadaukar da lokacinsa, rayuwarsa da dukkanin al'amuransa domin ya je ya samo labarai, ya zo ya watsa su ga al'umma saboda al'umma su wato amfana. Wannan shine abin da na fahimta ake nufi da ɗan jarida. Kamar za a watsa su a gidajen talabijin ne, rediyo ne, da kuma su kansu a rubuta ga jaridu saboda al'umma su karanta kuma su fahimta kuma su amfana da shi.
To, masha Allah. To, aikin jarida ko ga maza ba abu ne mai sauƙi balle ga mata. Zan so in san ya aka yi kika samu kanki ko kuma mai jawo ra'ayinki ga harka na aikin jarida.
To, kafin dai in faɗa aikin jarida, ina da sha'awar karance-karancen littattafai Hausa. Sai ya kasance kuma ina da ra'ayi na rubuta littattafai. Haka dai cikin yardar Allah, Allah ya ban iko na rubuta wani littafi mai suna Kishiyar Mafarki, wanda zan iya cewa da shi aka fi sani na.
To, Kishiya Mafalki.
Kishiyar Mafarki.
To, Kishiyar Mafarki.
Eh, saboda littafin ya samu watan ɗaukaka musamman ma ga nan Kwalejin Ilimi ta Shehu Shagari, wanda insha Allah duk wanda a undergraduate Hausa department, kafin ya ƙare za a ba su group discussion akan wannan watan littafi ɗin. Kuma yanzu haka akwai shi nan cikin ma'ajiyarsu ta littattafai ta makaranta. To, lokacin da su masu gidajen rediyon Vision suka shigo Sokoto, wani yayana ne ya kira ni ya ce ga email address ɗinsu in tura CV ɗina. Na tura kuma suka karɓa. Lokacin interview ya yi, na je muka yi interview da su. Na nuna musu ina da sha'awa ta ɓangaren watan program, shirye-shirye kenan. To, haka dai muka yi da su har suka sa na ƙirƙiro musu wasu program program haka. Da haka dai na fara aikin.
Masha Allah. Aikin jarida dai, kamar yadda aka sani ko kuma kamar ma yadda ke mishi bayani, wato aiki ne wanda dole sai jajirtacce wanda kuma ya fahimta abubuwa, kamar yadda kice abu na za a ɗauko labari, a ɗauko bayanai kuma a tura wa mutane domin su amfana.
Na'am.
Za mu so kima mai kallo da saurare bayani muhimmancin da kike gani ga jarida ga ci gaban jama'a.
To, Ɗan jarida kam za a iya cewa yana da matuƙar muhimmanci ga al'umma gabaki ɗaya. Saboda ta dalilin ɗan jarida ne kana zamanka cikin gidanka za ka kalla ko kuma ka jiya ga rediyo ko ka karanta ga jarida abubuwan da suke faruwa a jihar da kake, ƙaramar hukumar. Wani lokaci ma cikin unguwarku za a yi abu baka san abin da yake faruwa ba. Amma ta dalilin ɗan jarida zai je ya yi ƙoƙari duk inda aka ce ga abin da yake faruwa ya ga ya shiga ya fita ya samo wani labari wanda zai jawo hankalin al'umma kuma ya watsa shi ga al'umma, al'umman wannan yanki su san me duniya take ciki. Yanzu kamar abubuwan da suke faruwa na kashe-kashen da ake yi na harkar Boko Haram da ni da ni, duk ta dalilin 'yan jarida ne waɗannan abubuwa suke watsuwa cikin al'umma har al'umma kan tausaya ma al'ummar da wannan abin yake faruwa da su. Har in sun yi gudun hijira sun zo garuruwan su kaka ganin al'umma sun ɗauke su hannu bibbiyu, sun tausaya musu, sun taimaka musu, sun ba su muhalli, sun ba su abinci da sauran abubuwan more rayuwa. To ire-iren waɗannan abubuwa ɗan jarida zai iya sadaukar da rayuwar shi ya shiga inda ake yaƙe-yaƙe, ya shiga inda ake irin harkoki na kidnapping da sauransu, ya je duk ya ɗauko waɗannan rahotannin da al'ummar da abin yake faruwa da su, saboda a ji ta kowane ɓangare da hukumomin da abin ya shafa, domin a ji wani irin mataki gwamnati da ita kuma hukumar da abin ya shafa suka ɗauka dangane da waɗannan abubuwan da suke faruwa. Akan hakan zan iya cewa gaskiya ɗan jarida shi yake da wata irin, me zan ce ma, rawar da yake takawa ga ci gaban al'umma, saboda yana sadaukar da rayuwar shi saboda al'umma ne da aikin nashi.
Masha Allah. To, aikin jarida kamar yadda ki bayani yana da muhimmanci sosai tun ma dai ba yadda ki zayyana su ba. Za mu so mu san to menene irin abubuwan matsalolin da 'yan jarida ke fuskanta wurin wannan aiki.
To, 'yan jarida suna fuskantar gaskiya ƙalubale da yawa a aikinsu na jarida. Wasu lokutan za ka ga ɗan jarida ya je wurin ɗaukar rahoto, amma saboda rashin sanin muhimmancinsa da kuma irin sadaukar da rayuwar da yake yi, sai ka ga wataƙila ma zai tashi daga nan Sokoto zuwa wani ƙauye a cikin Sokoton nan, ya je zuwa ɗaukar rahoto akan abubuwan da suke faruwa, amma ya gagara samun haɗin kan waɗanda za su ba shi abin da ya je nema. Wani lokaci kuma za ka ga hukumomi ne da al'umma za su ce ai ga wannan matsala da take faruwa. Ɗan jarida ya tashi ya je ya jiyo shin wannan hukuma me yake faruwa har al'umma suka kawo ƙorafi a kanta, amma ya gagara samun haɗin kan wannan hukumomin da zai ɗauko rahoto domin ya wanke su ko kuma ya nuna ma al'umma abin da su suke zargi ba daidai ba ne ba. Don su al'umma ko kuma hukumar sun zo sun wanke kansu ga abin da su al'umma maybe ba su fahimci abin da yake faruwa a kai ba. To, wataƙila kuma ta wani ɓangare za ka ga mutum ya taso da karsashi, ya fara abubuwan shi yanda ya kamata, amma kuma inda yake aikin ta ɓangaren biyan su albashi sai ka ga watan an ƙarfafa, an madadin a ƙarfafa mai, a nuna lalle aikinka ya yi kyau, gashi gashi ya kamata a ce ana baka hakkinka yanda ya kamata. Amma sai ka ga an kashe ma mutum gwiwa ko kuma ƙwarin gwiwa ta ɓangaren rashin biyan shi albashin da zai ishe shi ya je wasu abubuwan da ya kamata. Za ka ga wani lokaci transport za a ce ko kuma abin da zai kai ka wurin da za ka je ka ɗauko wannan rahoton babu shi, sai dai cikin aljihunka ne za ka yi amfani da shi ka je ka shiga ka fita ka je ka ɗauko wannan rahoto. So gaskiya ire-iren waɗannan abubuwan suna ɗaya daga cikin ƙalubalen da 'yan jarida suke fuskanta.
Ko shi yasa yanzu ake ganin kamar 'yan jarida sun mai da abin kamar a ce jari. Irin maimakon ku je ku yi abin da ya dace, amma ƙila ku je a biya ku ku yi abin da kuka ganin shi yahi.
Kamar watan Eh to, ka san a cikin kowane irin aiki ba za a rasa watan mutanen kirki da waɗanda za a ce dai alhamdulillahi ba. Amma shi aikin jarida gaskiya abin da yake buƙata mutum ya kasance mutumin kirki mai gaskiya da riƙon amana. Saboda in ka ɗauko rahoton abin da yake na gaskiya ka watsa shi ga al'umma, wannan zai ƙara ma wani mutunci da daraja ga al'ummar da suka saurari wannan abubuwa ko wannan saƙon ya je gare su. Don baka ƙara ba baka rage ba, abin da ka riga da ka samu shi ka faɗi ma al'umma yanda za su fahimta. Akasin watan ka je ka ɗauko rahoton ƙarya ka zo ka yaɗa shi ga al'umma, wanda yana ɗaya daga cikin abubuwan da watakila akan wannan rahoton sai ka ga al'umma watakila sun tunzura an je an yi abubuwan da ba su dace ba. Ta ɓangaren kamar a samu wasu mafusata su je su kakkashe abubuwan gwamnati, wanda kuma abubuwa ne na al'umma ba wai na gwamnati ɗin ba. Gwamnati za ta yi abubuwa ne saboda al'umma su amfana. To idan kuka je kuka fusata saboda wani rahoto da wani ɗan jarida ya kawo na ƙarya, kuka je kuka kashe waɗannan abubuwa, kanku fa kuka yi ma hasara da su kansu al'umma gabaki ɗaya. To ta wannan dalili ne ma ya sa ina ji ai akwai wata hukuma wadda take kula da 'yan jarida gabaki ɗaya kamar NBC.
NBC.
Su suke tace abubuwan da yake daidai kuma suna zagaye ne ga dukkanin watan wata kafa ta jarida da take ƙasar nan ma da duniya ma baki ɗaya za a iya cewa. Kowace irin kafa tana da wakilai NBC, kuma kafin su je on air NBC ta riga da ta sani. In har sun yi wani laifi kuma za a kawo musu zingireriyar takardarsu da laifin da suka aikata da tarar da za a caje su da kuma watan warning ɗin da za a ba su ko kuma kashedin da za a yi musu, wanda in har suka ƙara suna da damar da za su rufe wannan kafar.
Idan kin diba aikin jarida tsakanin kudu da arewa.
Eh to, gaskiya kudanci da arewa akwai bambanci a aikin jarida, saboda za ka ga kamar ɗan kudu zai fi ɗaukar ɗan jarida da mahimmanci sosai. Saboda ban sani ba ko dan sun san me ake nufi da aikin jarida ne ko ya. Za ka ga ma mutum yana bahaushe ya shiga inda ake harkokin nan na kashe-kashe na mi da mi, kamar can, me zan ce, garin nan da suke da albarkatun man fetur.
Eh, wato kudu.
Eh, can kudu. Ka ga ɗan arewa musulmi bahaushe ya je ya shiga ta inda ake ta kashe, ake ta faffasa bututun mai da mi da rijiyoyi da sauransu.
'Yan South South kenan.
Ya je ya samo abin da yake buƙata ba don komai ba saboda su sun san muhimmancin aikin jarida. Kuma sun san duk abin da suka yi ko kuma ɗan jarida yana da hakki ko kuma watan sun ba ɗan jarida damar ya shiga ko ina lungu da saƙo domin ya samu abin da yake buƙata. To akasin nan kudu, nan arewa kai.
Nan arewa?
Nan arewa gaskiya har yanzu wasu mutane ko kuma wasu al'umma kansu bai waye dangane da abin da ake nufi da ɗan jarida ba. Ɗan jarida madadin su ɗauke shi aboki, su ɗauke shi ɗan uwa, su ɗauke shi amini wanda zai iya ƙoƙari ya ga cewa ya watsa duk abubuwan da suke faruwa. Shi yasa ya je wurinsu domin ya samo wasu labarai ko kuma abubuwan da suke faruwa da su. Sai ka ga akasin haka, mutum ya je ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya samu abin da yake buƙata gare su. Sai ka ga akasin haka nan. An ƙi ba shi gudunmuwa ko kuma goyon baya da haɗin kai. Mutum yana iya yi sati ɗaya, sati biyu yana yawo kan rahoto guda. Amma sai ka ga wanda ya je wurin neman wannan rahoto a kansa yana ta yi mai yawo da hankali. Ya gagara ya ba shi abin da yake nema. To ina ganin wannan shine ƙalubalen da arewaci suke fuskanta a kan harkar aikin jarida. Akasin watan kudu da su sun riga da sun yi nisa, sun san abubuwan da ake nufi da aikin jarida.
To ya kike kallon Gwamnatoci na Arewa misali, irin muhimmancin da suka ba a kamar harkar jarida da kuma irin abubuwan za su iya domin taimaka ma harkar jarida.
To, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Gaskiya gwamnatocin Arewa suna iya ƙoƙarin su sosai dangane da waton baiwa 'yan jarida lokacinsu da duk wani abubuwa da suke nema su samu. Saboda ta wannan kafan ne za ka ga ɗan jarida wani ai sai ka ga ba kowa ba ne ba, ba ɗan kowa ba ne ba, amma ta dalilin aikin jarida sai ka ga gashi ga gwamna, gashi ga shugaban ƙasa, gashi ga minista, gashi ga wane, gashi ga wane.
Mm.
Ba komai ya kai ka wannan matsayin ba saboda aikinka na jarida shi ya baka wannan damar ta ka sadu da su, ka nemi abubuwan da kake buƙata kuma su baka wannan damar. To gwamnatoci suna iya ƙoƙari. Sai dai kuma ta ɓangaren tsakaninsu da 'yan jarida ko kuma gudunmawar da suke bayarwa ne, ka san da yake kafofin sun kasu kashi kashi.
Mm.
Akwai kafofi masu zaman kansu, akwai kuma na gwamnati.
Na'am. Mm.
To na gwamnati kam za mu iya cewa kwalliya za ta iya biyan kuɗin sabulu duk da ba ta wannan ɓangaren nake ba.
Mm.
Amma ba na jin gaskiya abokanan ayyukanmu da suke ɓangaren waton gwamnati ko kuma aikin gwamnati suna ƙorafi akan waɗannan abubuwa kamar hakkokinsu da sauran abubuwan da suka shafe su.
Mm.
Sai dai kuma abin da nake gani ya kamata a ce an ƙara ga su kansu 'yan jarida na wasu kafofin ma, ya kamata a ce suna bita suna kuma waton horar da ma'aikatansu, su ƙara musu ƙwarin gwiwa domin ma'aikatan nasu masu tasowa su ƙara sanin muhimmancin aikin jarida da kuma inda ya kamata ɗan jarida ya tsaya da kuma yanda ya kamata ya gudanar da ayyukansa.
To yanzu matsayinki na 'yar jarida kuma mace wanda aka cewa ƙila kun fi fuskantar ƙalubale a aikinku a arewacin Najeriya da kuma Najeriya.
Mm.
A ke misali da lokacin da ki fara aikin nan zuwa yanzu, me za ki diba wanda kika ganin lalle ke ji daɗi kuma kina bugun gaba da cewa ke 'yar jarida ce?
To, alhamdulillah daman dai ita mace za a iya cewa wata mutum ce da Ubangiji ya riga da ya halicce ta. Mata suna da rauni a kowane irin al'amari kuma suna da sa kai. Idan mace ta sa kanta ga abu, sai ka ga wani lokaci ma zan iya cewa mata zarce wani namijin.
Yeah.
In ta riga da ta sa kanta, komi yana son waton jajircewa akan al'amura. Tabbas in ka riga da ka sa kanka za ka iya yin abu, to lalle za ka iya. Ba wai kina mace ba, shi yanayin karatu ai kamar waton yanda Ubangiji ya halicce mu ya ce ka san ni kafin ka bauta mini, idan ba ka san ni ba ta yaya za ka bauta mini? To haka nan wurin ibada ma ita kanta sai ka san Allah ne za ka bauta masa. Sannan wurin ibada Allah bai bambanta tsakanin namiji da mace ba. Yanda ya ce namiji ya bauta mai ya yi mai ibada, haka ya ce ita ma mace ta bauta mai ta yi mai ibada. To ta ɓangaren harkar karatu ma da ayyuka duka, an san mata muna da rauni. Sannan mata a ko da yaushe muna ƙarƙashi, ƙarƙashi, ƙarƙashi. In kina ƙarama za ki tashi kina ƙarƙashin iyayenki, in kin yi aure ƙarƙashin mijinki, in kin abun nan, in kin tsufa kina ƙarƙashin 'ya'yanki, haka rayuwar mu take ta tafiya. To har yanzu dai abubuwan da suke ɗan ƙara ci min tuwo a ƙwarya, waɗansu maza har yanzu ba su riga da suka fuskanci me ake nufi da aikin jarida ba. Za ka iya ganin ma wani in an ce wance aikin jarida take yi, ba zai iya cewa ma yana son aurenta ba.
Yeah. Mm.
Abin da ya sa na ce haka, ka san aikin jarida shi babu ruwan shi da kina mace ko namiji.
Mm.
Yanda namiji zai jajirce ya abu haka ke ma za ki jajirce ki yi abu.
Yeah.
In kamar wurin aiki ne babu bambanci tsakanin mace da namiji.
Mm.
Sannan ba bambanci tsakanin aikin da kina mata aure za ki yi da ko kuma namiji zai yi. Aikinki zai iya kai ki wani dogon lokaci. Aikinki zai iya kai ki dare.
To abin da wasu mazan suke dubawa kenan. Shi yasa za ka ga ma da yawa wasu matan in suka yi aure suna cikin aikin za su yi aure. Amma mazan nasu bayan an yi auren sai ka ga sun jajirce, wallahi gaskiya ban yarda ki ci gaba da aikin jarida ba. In aurenki aurenki, in kuma aikinki aikinki.
Mm.
Eh, to ire-iren waɗannan matsalolin gaskiya mata 'yan jarida muna fuskantar waɗannan ƙalubalen. Sai dai waɗansu kuma za ka ga akasin haka nan, daman ba a taru duka aka zama ɗaya ba. Za ka ga wasu suna cikin aikin za su yi aure kuma mazan nasu ba za su hana su ba. Haka dai abubuwan suke tafiya. Waɗansu lokutan kuma dangane da aikace-aikace, to ni dai ta ɓangarena zan iya cewa Alhamdulillah, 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 kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Tun kafuwa inda nake aiki shekara 5 da watanni, na kasance ina watan shirarruwan da suka danganci mata da kuma harkokin gyaran aure haka da sauransu. Kuma kwalliya ta biya kuɗin sabulu, watannin baya an yi bikin cikar shekara 5 na gidan rediyon mu. Kuma na samu watan award ko kuma kyaututtuka na karramawa da yawa wanda su suka ƙara min ƙwarin gwiwa. Ɓangaren dandalin mata da su mata da sana'o'i, Ministry of Women Affairs wato ma'aikatar lamuran mata da ƙananan yara ta jihar Sokoto sun karrama ni akan waɗannan shirarruwan da nake yi saboda mahimmancinsu da watan ci gaban da sun ka kawo ma matan jihar Sokoto. Sannan ɓangaren gyaran aure, matsalolin aure ma su ma sun karrama ni, an karrama ni akan waɗannan shirarruwan da nake yi. To ba abin da zan ce da aikin jarida sai dai in ce Alhamdulillah. Saboda ko a mafarki in na ce zan samu wannan matsayin da karramawa, to zan iya cewa wannan mafarkin anya zai iya zamowa gaskiya. Amma kuma Alhamdulillah sai abin ya kasance kuma ya zamo gaskiya.
To waɗanne ƙalubale ne kuma kike fuskanta ko kuma kike fuskanta a lokacin aikin naki na jarida?
Hmm. To muna fuskantar dai ko kuma in ce ni dai ta ɓangarena na fuskanci ƙalubale ba dai wani da yawa ba.
Waɗanda ke ki fuskanta? Mm.
Daman shi lamari kasan an ce zo mu zauna zo mu saɓa, sannan kuma kowace irin nasara tana tare da ƙalubale.
Mm.
To abubuwan dai da yake ni mace ce gaskiya ko kuma in ce ɗan adam ce wacce Allah ya yo ni da ba yabon kai ba, ina da haƙuri da kau da kai ga abubuwan da suka faru. To waɗanda ma suka yi min wannan abun su ba su ɗauke shi wani abu ba ko kuma su suna dibin sun ɗauke shi wani abu. Amma ni ina da wata al'ada, in ka ɓata min rai ban iya nuna ma cewa ka ɓata min rai.
Mm.
Barantana haka dubi, "I ai gobe na san lagonki, na san abin da zai iya ɓata miki rai, bari in yi miki abin da ma ya fi shi." To ba ma zan nuna ma cewa i raina ya ɓaci akan abin da ka yi min ba. Bari haka dubi, i gobe bari ma in ka tashi ka yi min wanda ya fi shi. So daman abubuwa ko kuma a ce rayuwa haka take tafiya. Wata rana a sha zuma, wata rana kuma a sha maɗaci.
To menene kiran ki ga 'yan uwanki 'yan jarida domin ya zamanto kamar ƙarin ƙarfin gwiwa domin su fuskanci ayyukansu na jarida?
To kirana ga 'yan uwana 'yan jarida gabaki ɗaya, mazan har mata, shine mu jajirce, mu sa Allah gaba da kuma riƙo da amana da gaskiya. Duk abin da za ka yi, ka yi shi akan gaskiyarka. Ka ɗauko rahoto na gaskiya ka watsa shi saboda al'umma kake yin wannan aiki. Ba wai a karan kanka ba. Sannan ko a karan kanka ma ita ƙarya haramun ce mun sani. Kuma ramin ƙarya ƙwararre ne fa.
Mm.
In ka kasance kana kawo wa al'umma rahoto na ƙarya, to tabbas ka zubar da ƙimarka da mutuncinka ga al'umma. Don komi daren daɗewa za su gane cewa ai wane kai ban ma son jin rahoto ne. Wani lokaci fa in ana sauraron rediyo da an ji an ce wane sai ka ga an kashe, ko kuma TV a ji an ce ai wane ne zai yi abu kaza sai ka ga ɗai mutum ya kashe.
Mm.
Ba abin da ya iya in ba ƙarya ba kaza kaza. Amma in ka kasance mutum mai gaskiya, za ka samu ɗimbin masoya.
Al'umma kuma suna maka fata alheri, suna gogoriyon ganin cewa sun kasance kamar kai. Za ka iya zama kamar ma makaranta ne gare su waɗanda suke tasowa, 'ya'yanmu da ƙannenmu da suke tasowa za su yi alfahari da kai, kuma duniya da kuma watan ƙasarku da jihar ku su yi alfahari da kai gabaki ɗaya. Don haka kirana ga 'yan uwana 'yan jarida, mu dage mu san abin da muke yi, duk abin da za mu yi mu tabbatar da mun yi shi akan gaskiya da amana. Amana fa ita ce za ta yi ma mutum jagora akan kowane irin al'amari. Sannan baka san iya inda za ka tsaya ba. Kar ka dubi ai aikin da nake a jiha ne, wataƙila wasu ƙasashen duniya ma ko kuma wasu kafofi irin su BBC da mi da mi su zo lokaci ɗaya su ce suna buƙatar wani ɗan jarida, a ce ga wani, ko kuma za su ji kila ayyukanka ko kuma shiraruwanka ko kuma rahotanninka su ce muna da ra'ayi akan wani, ya kamata mu je mu jawo shi. To ita duniyar gabaki ɗaya in kana dubin nan jiha ce kake ma, to duniyar gabaki ɗaya ka isa ka je ka ɗauko musu rahoton ƙarya. Abubuwa ko a ce hukunce-hukuncen da ake yi a jihar ku daban suke kila da wata ƙasa. To in ka je kai musu shirme, wataƙila ma su ce ɗaure rai da rai za su yi ma.
To Allah ya kiyashe mu.
Amin ya rabbi.
Masu kallon mu sauraron mu, kamar da kuka lura, yau da mun tattauna ne akan ƙalubalen da mata 'yan jarida ke fuskanta a lokacin da suke gudanar da aikin nasu na jarida, inda yau ma muka tattauna tare da wata 'yar jarida wadda ga alamu ita kan tana aikinta kamar yadda ya dace, don bisa ga irin yadda muka ji ta ba 'yan jaridu a shawara. Yau mun tattauna ne tare da Malama Hajara Abdullahi Baba.
Na'am.
Malama Abdullahi, muna godiya bisa ga damar da ka ba.
To ina godiya sosai masu kallo da sauraro. Ina muku fata alheri. Na gode.
Masha Allah. Yau nan muka zo ƙarshen wannan shiri na Ranar Wanka, wanda masu yi magana kan ce ba a ɓoyen cibi, wanda ni Altine Basakkwace ke ƙoƙarin kawo muku kowane sati.
Ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka. Yau ake gobe da labari muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari muna cikin shirin Ranar Wanka.